Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun zafafan bidiyon da muke ɗora muku a koda yaushe.
Assalamu alaikum yan uwa masu bibiyar channel ɗinmu MI Khalil Hausa Fashion TV. Muna da yan guntuwar sanarwa zuwa gare ku game da masu ɗaukar bidiyo ɗinmu suna zuwa suna turawa a cikin group. Wala Allah group ɗin na kuɗi ne ko free group. Wasu kawai suna jira da mun yi bidiyo kawai za su ɗauka su je su tara mutane cikin group su tura musu. Sun katange mutane daga zuwa channel ɗinmu su kalli bidiyo ko su ɗauka. To kawai dai suna jira da mun yi bidiyo su ɗauka su, wanda na daga cikin abin da ya sama kwata-kwata muka daina, muka rage sha'awar yin ma bidiyo ma ɗorawa a YouTube, saboda masu zuwa suna ɗauka suna zuwa suna sai suwa ma, wasu sai suwa suke yi ma. An sha kawo muna, mun sha kama wasu suna yi, sun mai da ma bidiyo mu kasa suna sayarwa. To gaskiya yanzu matakin da muka ɗauka shine ba mu amince ma kowa shi ɗauki bidiyo ɗinmu ko shi yi download ɗin bidiyo ɗinmu ya je shi tura ma wani, ko ya tura ma wata, ko ta tura ma wani, ko ta tura ma wata, ko a tura a cikin wani group. Gaskiya ba mu amince ba. Duk wanda ya yi haka za mu iya cewa ba mu yafe ba, kuma za mu cewa Allah ya isa muna. Yawwa, ba mu amince a ɗauki bidiyo mu a tura ko ina ba. Ba mu hana ka ɗauki, ba mu hana ki ko mu hana ka ka yi downloading ɗin bidiyo ɗinmu a cikin wayarka kai ka kalla ba duk sanda ka ga dama. Ba mu hana wannan ba, ba matsala. Amma ka tura ma wani ko ka tura a cikin group, gaskiya wannan ba mu amince ba. Duk wanda ya yi kuma mun bar shi da Allah. Allah ya saka duk wanda ya aikata wannan. Yawa, in mutum na so ka tura masa, to a mafi ƙarancin abin da za ka yi masa shine ka ba shi sunan channel ɗinmu, ko kuma ka gwada mashi hanyar da zai bi shi je a channel ɗinmu ya ɗauko bidiyo ɗinmu. Channel ɗinmu mai suna MI Khalil Hausa Fashion TV 1, akwai 2, akwai wanda ke da 2 gabansa. Channel ne guda biyu, MI Khalil Hausa Fashion TV sai kuma MI Khalil Hausa Fashion TV, sai aka ƙara 2 a gaba, tsohon channel, sabon channel. To mafi ƙarancin abin da za ka yi masa shine, ko za ki mata shine, ki gwada mata ke ma ga inda kike ki samu, ta je can ta samu. Amma a yi download ɗin bidiyo ɗinmu a je a tura a cikin group, ko a tura mata ko a tura ma wani, gaskiya ba mu amince ba. Kuma duk wanda ya haka ba mu yahi ba, kuma mu ce Allah ya isa mana. A yi haƙuri da wannan magana da na yi, duk da na san bai kamata ba, amma babu yadda muka iya ne sai ta wannan hanya gaskiya. Yawwa, assalamu alaikum. Ina ma kowa fata alkhairi, ku ci gaba da kasancewa da tashar MI Khalil Hausa Fashion TV. Na gode. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da zuwa da sabon bidiyo inda a yau muku bayani yadda ake yanka wa'annan wayoyi guda biyu, amma bidiyo ɗaya daban-daban. Kafin in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwanka ko zuwan ki wannan channel ɗina mai albarka, so muna roƙo a danna subscribe kuma a alamar ƙararrawa, sannan a like kuma a share da jama'a. Akwai social media group da muke na WhatsApp da Telegram, sai su biyo mu a lambar wayar da ke kan wannan bidiyo. Wasu bidiyo.
Ya zurfi fa, mu dawo da shi inci 5, ga inci 5 nan, zurfinsa inci 5, dan ma haka inci 5. Sai faɗin ƙasa nan shi kuma inci 4 ko muka auna, inci 4 da rabi ko inci 4 muka auna. Yauwa, sai yin shi kuma na sama faɗinsa kamar inci 3, wanda ana iya gyara, mu dawo da shi inci 2 da rabi. Faɗin sama mu dawo da shi inci 2, saboda saman wuyan mace yake, inci 2 da rabi. So ga shi na abin. To sai a zo a ja layi. Kamar a kai ga wuya sai fa an manna breast part, an yi duk style zai kamar kuka layi. Kun ƙirga shi, na yi wanka wuya, na yi style na yi komai zan yi akan wannan riga. To sai a lankwasa, to sai a ja layi daga wannan inci 2 da rabi din zuwa wannan inci 4 da inci 4 din, kamar haka kenan. A sa gula a ja layi. To nan ma sai a ja layi ƙasa. Kun gani ko? Wannan shine faɗin wuyan, faɗin nan haka wuyan yake. To sai a zo a yi mishi shape ɗin tiri, ma'ana daga nan sai a ɗauki ɗaya shape haka. Kun gani kamar haka, sai a yana. Kun gani ko? To da an yi haka kawai sai a zo a yanka. Kun ga nan ma sai a zo a yanka shi. So kun ga wannan wuya ko? Kun ga wannan wuyan yadda aka yi fito nan na gaba kenan. So kun ga yanzu idan kuna so ku samu wuyayuwa kala kala, misali yanzu in zaki kuma yanka wani wuya again, ba ki buƙatar ki kuma wani a wani abu nan. To abin da zaki kawai shine wanga kyallen da ke cire yanzu, sai ki nemo wani kwali mai ƙarfi ko mai ƙarfi haka, sai ki aza ki kofin ɗinsa, ki gane ai kofin ɗinsa shi ke da at an tashi yanka irin wannan wuya, kawai za a ɗauko shi ne a duba a saman riga sai a zana. Su wannan shi ne da ake ka shi wannan wuya ɗin, wannan wuya ita ke yanka shi. Bayansa kuma bayan sai zama hai, da yake ni bana yanka wuyan baya har sai na gama haɗa breast baki ɗaya. To amma ban bayani yadda za ku yi. Yanzu misali ga bayan rigar, ga bayan rigar an haɗa ba yanka wuya ba. So yanzu bayan an gama haɗa gaban riga baki ɗaya, in an zo za a yanka wuyan baya, to za a ɗauko breast ɗin gaba a ɗora shi kamar haka. Za a ga cewa na gaba na baya ya fi na gaba tsawo, to sai a dawo da shi daidai tsawon na gaba. Za a yanke ta sama shi dawo daidai faɗin ta gaba. In misali kamar haka, idan ki yanzu ba yanka zan yi ba, sai na gama haɗawa zan yanka. To bayan ai haka kawai sai a zo shi kuma na baya zurfinsa aƙalla a sashi inci 1 ko 1 da rabi. Misali daga nan haka kawai sai a zo a yanka, bai ma a yanka saboda in sai zan gyara ni in gani kamar haka. Yawa, so kun ga yadda wuyan yake. Yanzu kawai shi sai a yi landing a haɗe. Wannan shine bayanin yadda aka yanka wannan wuya. Sai kuma wuya na gaba shi ma zan muku bidiyo insha Allah yanzu nan, bidiyo mai zaman kansa wanda ake yi shi kuma mai wani cup haka sauransu. Kusan dai wuyan duk hanya ɗaya ne, wuya uku ne ake saka shigo yanzu, su kusan duk haɗe ake yin su. Insha Allah zan muku bayani yadda ake koya da wayan baki ɗaya. Yawwa, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum. Yawwa, ya kamata ma ce da haɗa breast ɗin, kun gani yadda wuyan zai fito. Misali wannan shine side breast ɗin su ma wanda zan haɗa. So bayan an gama sai a yanka wuyan kawai sai yanzu a zo a haɗa. Princess breast cup mun faɗa ana fara haɗa shi daga ta ƙasa ne ko? Yawwa. Kuma kun ga haɗin breast ɗina ni ba na bari nan wani ɗan guntu ya fito a nan, nan ƙasa bai fitowa, zai shige ne gabaki ɗaya. Idan kuma ya fito a nan to shi ma nan sai ya fito, idan kuma ya shige nan sai ya shige, in kuma nan bai kai ba shi ma nan za a yi shi bai kai ba dole. Wanda yake so cikakken bayani yadda ake haɗa breast cup, princess breast cup, sai shi duba a cikin tsohon channel ɗinmu. Da akwai bidiyo yadda ake haɗa princess breast cup da ma yadda ake gyara matsalolin breast cup ko da an samu matsala, duk za a samu a can. To kun ga yanzu na haɗa, kun ga yadda wayan ya fito ko? Yanzu kawai abin da za a yi, za a haɗa landing. In aka haɗa landing, Ya kamata a ce na muku bayani yadda za ku haɗa, za ku yi landin wuyan gaskiya. So amma kuma kila bidiyon zai yi nauyi, amma dai bari in haɗa. Misali yanzu bari in haɗa breast cup ɗina, in je sharp sharp. So kun ga yanzu na gama haɗa landing, zan zo yanzu in ɗora shi, sai a ɗauko breast cup ɗin. Afuwan nan breast cup bayan an haɗa shi ko? Bayan an haɗa shi ko a goge ko a take. Misali idan za a goge ne za a buɗe nan sai a goge, amma ni yanzu bari in take tunda ina sauri, kawai in take shi, amma ana gogewa. Ni ma sun taya mafi yawa gogewa nake yi, sai kila in babu wuta da kuma ana aikin sauri, wannan sai ya sa ban take ban take ban gogewa, kawai sai in take kamar yanzu. Yawwa, to kun ga yanzu an take shi ko? In an take ma zai fi fitowa kuma zai fi kwanci. Takewa kun ga, kun ga takewan ko? Kun ga yadda yayi. So bayan nan kuma za a ba a goge. To yanzu kawai sai a ɗauko landing a zo a haɗa wuyan. Misali yanzu sai a aza landing ƙasa a tamfar sama. Sai kamar haka. Yawwa, sai a ɗora. To yanzu kamin a fara fito wuya sai a zo a ɗan take nan wajen a yi turn up ɗin rigan. Kun gani ko? To yanzu ɗinki ana fara ɗinki ta hannun dama nan ko? So kamin nan wajen wuya sai a zo a ɗan yi alama nan saboda a take shi kai ba da mai zuwa mun kamar haka. Sai a ɗan yi alama. Mun ga mun take shi daidai inda muka so ya tsaya. To sai a zo nan daga hannun dama, daga hannun hagu kai, daga hannun hagu za a ɗora misali kamar haka. Za a ɗinki haka. Kun gani ko? So yawwa, kun ga yanzu shi kenan, kawai sai a zo a cire landing. Yawwa, za a zo a ɗan yanka na a yanke daidai zuwa ɗinki, nan ma ɗan yanka daidai zuwa ɗinki, nan ma haka. So bayan an yi wannan an ƙare, sai a ɗauko heming gum a sa heming gum. Wannan shine heming gum da ake sawa, ga shi kamar haka. Heming gum kawai sai a ɗinka shi a kai, a kobi saman ɗinkin da aka yi, zai kamar haka. Amfanin heming gum ga ɗinki saboda wuya yan gudu ya kwanta, kuma kar a je daga baya landing ya kama fitowa gefen wuya. To, ga yanzu mun ƙare sa wannan, kawai sai a zo a birkita rigan. In aka birkita ta, sai a sa hannu a ɗan gyaggyara shi ya fito da kyau, kun gani kamar haka. Yawwa, kun gani ko?
Muna ana. To, sa scissors a ɗan goggoge da scissors kamin a je da iron don ya fito da kyau. Ko? To, za a zo a take nan gefen hamurta. Duk wannan abin da ke ku yi shi in kun zo yi. Na san za ku ce ai wanga zama wahala ko? To duk ku yi shi. Mai son ƙware a ɗinki duk zai yi wannan. Ni yanzu ɗinki suna yi wannan abubuwan. Saboda ya goge ɗinki ya fi kwantawa, ya fito neat, ya fito ya kyau. Amma waɗanda ba sa gogewa, masu yin ƙazamin ɗinki kenan, to suna sa ko an ƙara ɗinki sai ga ɗinki ga yanan dai bai hito yadda kila in kun haka irin musulmi bai hito haka nan ba. To shi yana da kyau ga wajen ɗinki a dinga tsafta. Duk wani ɗan ƙyalle ko wani ɗan guntun abu da ya hito, duk a goge shi, duk a cire shi. Wato in kun kula ai, duk inda ne gama ɗinki ina dawowa inda nan in uba in yanke, in zare hito in yanke. Yawa, to kun ga yanzu shikenan, kun ga an gama wannan waya yanzu. Kawai yanzu a je a goge, idan an goge shikenan ƙabe da shi, shikenan kawai an haɗe. Wannan shine ba ne da ake yanka, wannan ba ne da ake haɗa shi. Mu haɗu a bidiyo na gaba.